Masauraro, barkanmu da wayewar gari. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da asuba daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa shugaban majalisar wakilan Amurka ya kira da a saki duk wasu bayanai da ke da alaƙa da mutumin nan da aka samu da laifin lalata, wato Jeffrey Epstein. Jiragen yaƙin Rasha sun kai munanan hare-hare a yankuna da dama na Ukraine da sanyin safiyar yau Laraba. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da alhinin rasuwar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tuni dai wasu 'yan ƙasa suka fara hasashen wanda ka iya gadon farin jinin tsohon shugaban, wanda aka sani da tarin magoya baya a musamman a arewacin ƙasar.
Guguwar Buhari a cikin ƙanƙanin lokaci ta kare da ko'ina. Su kuma duka waɗannan mutane da aka bayyana, sai ka samu cewa karɓuwarsu da kuma goyon bayansu, inda banda Atiku, na wani sashi ne na arewa ko kuma na wani sashi na ƙasa.
A jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu kan wata doka da ta yi wa dokar kasafin kuɗin 2025 kwaskwarima, inda aka rage kan kasafin kuɗin da aka amince da shi a watan Disamban shekarar da ta gabata. To ko ya 'yan ƙasa suka ji kan wannan lamari?
Ya kamata mu yi refondation tare da buga gaba da dogaro da kai. A ce gwamnati ta kasa yin abin da za ta dogara da arzikin da ke cikin ƙasa, har sai mun koma muna yin abin da muka zargi gwamnatin 'yan siyasa da shi.
To za kuma mu je ƙasar Habasha, inda wani bincike gano kisan da aka yi wa wasu ma'aikatar ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières da gangan. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya kare babban lauyar gwamnatinsa Pam Bondi, inda ya ce a ƙarƙashin huruminta ne ta sake fitar da wasu bayanai da ke da alaƙa da mutumin nan da aka samu da laifin lalata da ƙananan yara, wato Jeffrey Epstein. Shugaban ya fuskanci suka, inda wasu daga cikin magoya bayansa ke zargin gwamnatinsa da ƙoƙarin yin rufa-rufa domin kare wasu masu hannu da shuni.
The Speaker of the House of Representatives, Mike Johnson, said everything
Wakilin BBC ya ce shugaban majalisar wakilai Mike Johnson ya ce kamata ya a saki dukkan bayanan da suka shafi lamarin domin a baiwa al'umma damar yanke hukunci. Pam Bondi dai ta fuskanci suka tun lokacin da ta ce babu wata shaida da ke nuna cewa Epstein ya ajiye bayanai kan abokan hudarsa. A baya dai Miss Bondi ta yi kirarin cewa jerin sunayen na nan akan teburinta. Wani ɗan ƙasar Afghanistan da ya aiki tare da sojojin Birtaniya da ke yaƙi da ƙungiyar Taliban ya shaida wa BBC cewa yana tunanin gwamnatin Birtaniya ta yaudare shi bayan da aka fallasa bayanansa na sirri bisa kuskure. Yana daga cikin 'yan ƙasar Afghanistan kusan 20,000 waɗanda aka fallasa sunayensu da sauran bayanai a wani lamari da ya auku shekara 3 da suka gabata. Da yake magana a majalisar dokokin ƙasar da ministan tsaro na Birtaniya John Healey ya nemi afuwar waɗanda wannan lamari ya shafa.
It may have occurred 3 years ago under the previous government.
Ya ce wannan lamari ya auku ne shekara 3 da suka gabata a ƙarƙashin gwamnatin da ta shuɗe, amma yanzu a madadin gwamnatin Birtaniya ina neman afuwar duk waɗanda wannan abu ya shafa. Jiragen yaƙi marasa matuƙa na Rasha da kuma makamai masu linzami sun kai hari a yankuna da dama na Ukraine da sanyin safiyar yau Laraba. An kashe mutum biyu a wani hari da jirgi mara matuƙi ya kai kusa da garin Kupiansk. A birnin Kharkiv, wanda shine birni na biyu mafi girma a Ukraine, an samu rahotannin akalla fashe-fashe 17 a wani hari da aka kwashe minti 20 ana yi. Gwamnan yankin ya ce mutane uku ne suka jikkata. Jiragen yaƙi dai sun kuma lalata cibiyoyin samar da wutar lantarki da ruwan sha a yankin kudu maso gabashin ƙasar. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Cuba Miguel Diaz Canel ya yi watsi da kalaman ministarsa ta ƙwadago wadda ta musunta cewa akwai mabarata ko kuma marasa muhalli a ƙasar. Marta Feito ta shaida wa kwamitin majalisar dokoki a ranar Litinin cewa masu roƙon kuɗi a titunan Havana da sauran garuruwa a zahiri mutane ne kawai da ke neman kuɗi.
In a rare display of dissent within Cuba's communist government, President
Wakilin BBC ya ce a wani lamari na rashin jituwa da ba kasafai aka saba gani a gwamnatin kwaminisanci na Cuba ba, shugaba Diaz Canel ya ce hakika matsalar tattalin arziki da ake fama da ita ta ƙara ta'azzara matsalolin zamantakewa a ƙasar. Canel kuma ya ƙara da cewa bai kamata a ɗauki masu rauni da ke cikin al'umma a matsayin abokan gaba ba. Gwamnatin Amurka ta ce ta tasa ƙeyar wasu mutane biyar da ta bayyana a matsayin bakin haure masu aikata laifuka zuwa masarautar Eswatini da ke kudancin Afirka. Mutanen biyar 'yan ƙasar Laos da Vietnam da Yemen da Cuba da kuma Jamaica. A wata sanarwa da ma'aikatar tsaron cikin gida ta fitar da wato a kafafen sada zumunta, ta ce an tura su ne yankin na kudancin Afirka saboda ƙasashensu na asali sun ƙi karɓar su. An same su ne da laifuka daban-daban da suka hada da kisan kai da kuma lalata da ƙananan yara. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.